Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
‘Yar Maula kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miss Beauty, tunda kin ga ya Umar bai zo ba, kawai ki taso mu tafi gidanku na ga Umma. Dan na san gidan kullum sai kin ganni. Murmushi Safiya ta kafin ta ce, da gaske Bilal zaka taho gidanmu? Eh mana, sai kin ma gaji da ni, sai kin gaji da ganina. Amma kar ki bari ya Umar ya sani, in ya sani zai hana ni zuwa. Amma da ma shi sa Umar bai da iya takura, bai iya takura ba. Tashi kaji mu tafi. Ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa, shi ma miƙewa wanda daidai an turo ƙofar ofis ɗin. Laila ce da Umar hannunsu maƙale da na juna, wanda suke da izza da isa, kuma Laila ta sa hannu tana sauke space ɗin saman fuskar ta, ta ce, ke wace irin mayya ce a wata ma da na kore ki baki tafi ba? Ke me yake takama da shi ne? Waye ubanki? Duk wannan tambayoyi zubo su take kamar wata ai jarida, wanda cikin sauri Bilal ya ce, haba Aunty Laila, me yayi zafi kuma? Wai duk Safiya kike tambaya haka? Akan me yasa zaki ce kar ta ƙara zuwa nan aiki? In bata zo ba zaki rinƙa biyan ta kuɗin aikin da ake bata ne a wata ne? Ya karke maganar yana kallon fuskar Hajiya Laila da idanunta wani mamaki. Bilal, ta faɗi sunan shi da tsantsan mamaki. Ni ce kake faɗi mawa haka akan wannan ƙasƙantacciyar yarinyar? In gaskiya Aunty Laila ba kya kyautatawa ne. Kin ji Safiya, mu tafi, amma wurin aiki sai ta ci gaba da zuwa. Ƙasƙantacciya kuma dama ai kowa ƙasƙantacce ne a wurin Allah. Sosai Umar shi kanshi ke mamakin Bilal da surutun da ke faɗi mawa Laila. Umar, ka ji maganar da Bilal ke faɗa min ko? Ta faɗi tana zaro idanunta waje. Mamaki ne sa Umar bin Bilal ɗin da kallo yana daka masa wani gigitaccen tsawa wanda ya sa bakin Bilal ɗin mutuwa. Bilal ya ambaci sunan nasa cike da mamaki. Na miya Umar, shiga bani wuri. Fitar ce, kallon Safiya ya haɗi da cewa, Safiya, zo mu tafi. Cike da mamaki suka ga Safiya ta bi bayan sa, wanda nan take Umar haushi duk ya ishe shi. Kallon shi da ta haɗi da cewa, wani ya kai Bilal ya fara neman faɗi min magana son ran shi haka? Ko mace ta faɗi mishi wani abu? Sauran ɗaga mata hannu yana cewa, ya isa. To idan ta faɗe mashi ai bata yi laifi ba. Kin manta maganar da ke faɗa min na isa mam ce ta haife ni na auri Safiya? To ko ya faɗa miki ba ake kika janyo. Tunda baki ɗauki mahaifiyar mu da muhimmanci ba da kima ba. Shi wuta sai a lokacin ta fara tunano komai. Kallon shi ta haɗi da yin nare da idanu za ta yi masa magana. Fita, ba na son ganin ki da ta faɗi magana yana kawar da kansa gefe dan sai a yanzu maganar nata ma ya kuma da masa aka. Haushi da bakin ciki ne yasa ta fusgar jakarta tana cewa, okay and so, tana faɗin maganar ce da gadara, sannan ta juya fu ta yi waje abinta. Bin bayanta da kallo kafin ya girgiza kanshi kawai yana mai damshe idanun shi, a zuciya yana cewa, yaushe ne Laila za ta gyara halayyarta? Sai kuma ya fara tuno da tijarar da yanzu ta gama yi wa Safiyatu, wanda kawai sai ya girgiza kansa yana ƙoƙarin duba wasu fayil da fi ya kawo masa ajiya, bai duba ba ya koma gida. A ɓangaren Bilal da Safiyatu kam da fitar su parking space suka nufa, wanda nan ya nufi wata moto da ita ce ya nufi wani moto da ita. Cike da mamaki ta ce cewa, Bilal, ina za mu je? Murmushi kafin ya ce, ba na ce yau za ki kai ni wurin Umma ba? Oh to mu tafi. Buɗe mata motar ya, wanda nan ya nufi mazaunin direba ya fara ƙoƙarin driving ɗin mota. Bilal, kana nufin kai ne za ka kai mu gidan? Ta faɗi tana dalalo manyan idanunta waje. Kallon ta ya gami da cewa, eh, ni fa na zo da kaina, mene ya faru? Lisa ta kafin ta ce, abu ne da tsoro Bilal, kar ka je ka watsar da mu a kwalta. Dariya ta sheƙe da shi, dariya sheƙe da shi yana dariya yana kuma ƙyaƙyata kafin daga bisani fara ya kafa yana mai cewa, ai kuwa ni zan kai ki da tun yanzu ma ki fara addu'a kawai Allah kai mu lafiya. Kuma ta da bakin ta kafin ta ce to. Dariya kuma saka da ya lura da ita a ruɗe take, san bata yarda da driving din nashi ba. Yawa Miss Beauty, haka zaki ce da haka suka bar kamfanin, wanda nan take zuciyar Umar ya ƙara ƙulewa. Da ya farga ya ga babu Safiya a ma'aikata, haka ya zauna babu annuri, kowane ma'aikaci ya shigo sumsusu yake fita, don kowa da bakin musulunci yake bin shi haɗi da wulaƙanci. Wannan ya saka kafin lokaci ƙanƙani kamfanin ɗauka sa Umar fa yau ba shi da mood, kowa ya shiga taitayin shi. Kowa a cikin kamfanin nan ya shiga hankalin shi, komai a ɗare ake gudanar da shi gudun laifi. Ita kam Safiyatu da Bilal bayan sun isa gidan Umma ne, duk da Umma bata san dawan garin ba, amma sai da ta yi mamakin ganin ta da Bilal da ta sake da shi fiye da sa Umar ma. Haka nan shi ma firar su kawai suke yi, babu tunanin komai ko wani zulumi, don ko maganar Laila da Umar da suka fito babu wanda ya kuma yi mawa wani. Zaman su da Bilal a ranar kam sun sha fira kuma sun dara matuƙa, wanda rabon da suka kasance a cikin wannan yanayi sun daɗe. Haka yasa Umma ta ji ƙaunar yaron lokaci ɗaya, abin da ya baiwa mawa Safiya dariya da duk in ta kalle shi sai ta ƙara yin wani shine da ta dama tuwon miyar yauƙi ne bai mawa Umma, ita ma ta sa nata. Kamun ta saka nata ne ta kalli Bilal tana cewa, kai Bilal, bari na kawo maka tuwo ko zaka ci? Duk da na san baka san cin irin wannan abincin tamu ba. Kallon ta kafin ya ce, ina ji, wanne?
Me ba ma ci a daji? Mu fa ba irin ku ba ne ba da kuka saba cin abinci masu daɗi ba. Dariya kawai ta don ta san ta ce ya ce mata ne kawai. Ai aikin sojan iri da kala ne. Akwai dai wanda suke shan wuya, haka kuma akwai wanda idan aka nuna shi aka ce sojan ne ma to ba za ka yarda ba. Nufan madafi ta ɗebo nata kawai su ta ajiye a gabansa, gashi nan, ta faɗi tana shanye dariya. Kalura ta ga ya yi mawa tuwon da ta ajiye ɗin ya fara jin wani abu na juya mai. Wai wannan abinci ne suke ci ko kuma cuta ne? Don shi a rayuwar shi bai taɓa tozali da irin wannan abincin ba. To na gode, ya faɗi na kallon kwanon tuwon. Zama ta gefen shi tana dariya da cewa, Bilal, you are so pretender. Ban tuwo na ci, na san ba ci ne zaka iya ba. Karanta yayi yana so sa iya. Ni dai bari kawai ka gani. Ta ɗauki tuwonta tana murmushi, nan ta saka hannu ta fara ci. A haka suka ci gaba da firar su jefi jefi a tsakar gida. Bayan ta gama ne kuma kusan magrib sannan suka sallama da Bilal ɗin ya koma gida. Haka rayuwa ta ci gaba yau tsawon kwana 6 da barin Safiyatu kamfanin Umar, kuma ta yi mawa zuciyarta alƙawarin barin wurin har abada. Dan a yanzu Baba Jume yana ƙoƙarin ganin ya wadatar da su. Duk da bai da wani ƙarfi, amma ya kasa ya tsare Safiyatu ba za ta ƙara fita maula ba. Ko da kuwa talauci zai kashe su. Umma ne ma mai cewa, a'a malam, ka tsaya a yi tunani dai. Ba wani tunani, babu wani tunani, abin da na faɗa kawai ta zaune. Da haka na Umma ta yi haƙuri ba ta sa ma zuciyarta ba. Ta yana ƙoƙarin kawo musu a rana ko sau ɗaya ne. Shi kan ɓangaren Umar sosai ya fushi da Safiyatu akan tafiyar da ta yi abinta, wanda ya ce shi ma san ba zai je inda take ba. Haka yasa ko da ya je gidan, ɗakin Umma kawai yake shiga. Idan ya ga da ya gama abin da yake, sallama da Umma ya koma. A cewar Safiyatu tana neman ta mai da shi bawan mace ne. Dan ta ga yana nuna mata so, shi sanya take jujjuya kamar wani gaula. Da wannan dalili yasa ya share ta, wanda ita ma yana shiga gidan take barin gidan ta shige wani gida a maƙotansu har sai ta ga fitan shi sannan ta dawo. Umar baya damuwa, yanzu abin ya fara damun shi, amma muskilanci da zuciya ya hana shi neman Safiyatu, dan a halin da ake ciki an fi wata ɗaya bai ganta ba. Ita kam Laila ganin bata ganin Safiyatu a kamfanin Umar yasa ta saka kankance cewa a tunaninta ta kori yarinyar ne ko kuma shi sa Umar ɗin da kanshi. Wannan ne yasa ta ci gaba da cin duniyar ta da tsinke. Wannan kenan. A kwana tashi babu wuya ga mai yawan rai, wanda komai na juyawa, wasu na masa daɗi, wasu kuma akasin haka. Wasu na farin ciki, wasu kuma na baƙin ciki. Duk Allah ya faranta mana baki ɗaya. A yau da gobe ne Hausawa kan ce jariri kan zama ango. Tun daga waje kake ganin ana sauke kayan abinci a ƙofar gidan Safiyatu, wanda bikin ya rage saura kwana 3 kenan. Dukan ba ma ta bi ta kan bikin take ba, dan ba ma sa gida ita da Bilal su ne su tafi can su je nan. A wannan karan kawai yawon suke suna zaga gari ita da shi, wanda a daidai wani shopping mall ne ya ga motar mom ɗinsu. Da sauri ya fake yana fitowa haɗi da cewa Safiyatu ta fito, ga mom ɗin nan. Cikin rashin fahimtar shi ta buɗe mota ta fito. Wanda daidai mom na fitowa ta ga mall ɗin daga cikin mall ɗin dan ɗan saye da ta yi. Kalash ta haɗi da faɗaɗa murmushin ta tana cewa, Bilal, daga ina haka? Kada Safiyatu ya kafin ya ce, mom, ga Miss Beauty fa. Zaro idanu ta waje dan tuni labarin Safiyatu kai mata da yadda kullum Bilal ke binta da maganar Miss Beauty. Cike da wayewa Dr. Safiya ta buɗe hannayenta ta rungume Safiyatu. Ba magana surukutaka, wanda ita kanta Safiyatu ta ɗebi mamakin yadda mom ta ja ta a jikinta babu kyamata. Gaishe da mom ta kafin ta amsa cikin harka matuƙa, sannan mom ta kalli Bilal tana cewa, Bilal, wai shi maka amarya tana yawo, ka je ka ɗauko ta. Idan an kusa biki ai ba a yawo. Dariya kafin ya ce, to mom, bari na maida ta. Nan mom ta ce, maza kuwa, don yau Hajiya Umma za ta je gidansu, za ta fara dan mata gyare-gyare har zuwa ranar ɗaurin aure, don haka kai maza kar ta je ta ga babu amarya. Murmushi dukan suka yi kafin suka yi sallama suka nufi motar su suka taho a cikin ta. Ita kan mom bin da kallo take yi tana mai cewa, wannan shakuwa haka tsakanin Bilal da Safiyatu sai ka ce shine angon. Bayan isar su gidan Safiyatu ne suka ga wannan abin arziki da Umar ya kashin gidansu, wanda a lokacin yan uwan Safiyatu har sun fara hallara. Wannan dalili ya saka suka tsaya daga waje kafin daga bisani Bilal ya mata sallama ya juya. Duk da suke akan idanun Umar ne, wanda sam ya rasa me yasa baya jin daɗi ya ga Safiyatu da Bilal, duk da ya san jinin su ne ya haɗu, domin ko Bilal dan ganin dama ne, don matar Abdullahi wato Sara kallon ta bai yi, wata zubin ma kamar ma gara Laila yana mata magana, amma ita ko ta mishi baya kula ta ma, a ciki yake ansa ta, ba wai don wani abu ba ne ba, kawai dai nasu ne bai zo ɗaya ba. Tsawon lokaci yana hango su, wanda Hasib da ke gefensa abokinsa ne ya kalli Umar yana cewa, tunda amarya bata dawo ba har yanzu, ko za mu juya ne zuwa anjima sai mu dawo. Oke kawai ya ce masa yana samun motar sa haki, don ga baki ɗaya kwakwalwarsa ta jagule. Kamar yadda mam ta faɗa ita aka yi faru, ko a ranar da yammaci Hajiya Umma ta taho gidan Safiyatu, wanda ita da ta kasance kanwar mam ce. Ɗaki ɗaya aka ware masu, wanda a nan ne ta fara gyaran Safiyatu. Abin ka ga mutumin ƙauye sai tsegumi ake ana cewa dangin miji ne za su yi gyaran amarya. Lallai duniya ta lalace. Haka suka ta ƙananan maganganu da gulmar su. Hajiya Umma kam sosai take gyara Safiyatu, wanda bata koma gida ba sai can dare.
A washe gari ne Safiyatu ta dinga wasa ido ko za ta ga Bilal, amma shiru har wurin ƙarfe 4 lokacin da Hajiya Umma ta taho. Bayan ta fara gyara ta ne take cewa, "Waya ta da Allah, ina Bilal ne na ga yau bai zo ba?" Murmushi Hajiya Umma ta kafin ta ce, "A da baki san tun a daren jiya aka kira su ba? Ai sammako ya koma makarantarsa NDA. Kiran dare aka yi musu." Ƙirjinta ne ya buga lokaci ɗaya, ya koma fa kika ce, ta faɗi cike da mamaki. Murmushi Umma ta kafin ta ce, "Eh, baki san da tafiyar nasa ba ne ko?" Haka kowa ya tsinka maganar lokaci ɗaya da yake san aikin soja. Hamnisa Safiya ta kafin ta ce, "To Hajiya Umma, Allah ya da su lafiya." Na Hajiya Umma ta amshe ta da amin. Haka suka ci gaba da hidimar su, wanda idan ka ga yadda Safiya take ta yi kyawu, ba za ka taɓa cewa ita ne 'yan maula ba. Sosai abinka komai abinka idan ka ganta sai ka yaba sosai. Sai inda kam sai zuba surutu suke ta yi mawa Safiyatu da tsokanata. A yammacin ranar ne Umar da abokinsa wato Saif suka zo, da ya kasance haifaffen ɗan garin Adamawa. A wannan karan babu laifi Safiyatu ta ɗan nuna sakewa da Umar, wanda a zuciyar shi yake cewa shi san bai yarda da wannan sakewar tata ba. Kila dan ta ga Saifullah ne. Amma duk da haka ya ji daɗi, ko ba komai ya san yanzu yana samun fahimtar juna duk da halin da gidan nasa ke ciki a yanzu. Laila ta kasa ta tsare babu ta hanyar da wata ƴa za ta shigo mata wai mazaunin kishiya. Ita ce kaɗai mata ga Umar mace ɗaya da akwai na biyunta kuma za ta gani tana zaman jiranta. Umar ta yana fushi da Laila a yanzu ya koma rarrashinta, wanda ana gobe biki na Hajiya Abida ta dawo ƙasar Najeriya, a yayin da ta yada zango a nan cikin garin Adamawa, wanda da ta jiyo baƙar labarin abin da ke shirin faruwa da ɗiyar tata ranta ya matuƙar ɓaci. Laila ne ta ce, "Mami, wai ni Umar zai mawa kishiya? Ni ne zai watsa ma ƙasa a ido? Mami, ban ga hanyar da wata ɗiya mace za ta shigo gidan nan ba." Kallanta Hajiya Abida ta kawai sai ta ja dogon tsaki tana cewa, "Ke ko Laila, ta yaya hakan ta faru? Me yasa tuntuni baki faɗa min ba sai yanzu?" Kawai sai ta yi wani murmushi na baƙin ciki da takaici. Shiru Hajiya Laila ta tana matsar ƙwalla ta baƙin ciki kafin ta ce, "Mami, bana son na ɗaga miki hankali ne, shi yasa ya bari na bari ki dawo sannan sai a yadda za a yi." Na Hajiya Abida ta nisa haɗi da cewa, "Ita yarinyar ma waya ina take, yar waye?" Na Laila ta taɓi baki game da cewa, "Mami, yar waye kuma? Waye ubanta? Ba fa yar kowa bace ba face yar maula." Da sauri Hajiya Abida ta dafa ƙirji tana nanatawa, "Yar maula fa kika ce? Ban gane ba." Nisa Laila ta haɗi da gyara zama tana ƙara kuromowa Hajiya Abida komi da yadda abin ya kasance. Dariya Hajiya Abida ta saki irin na makirar matan nan. Kana ta ce, "Kwantar da hankalinki Laila. Duk da abin ya ƙure mana, amma ko da wannan yarinyar ta shigo, ki sa ma zuciyarki cewa za ta fita dole ne. Kina ji na ko?" "Eh mommy." "Yauwa, tun asali ke ne kika yi ta haukar kishi, da kin ba da iliminki da wayewarki da duk hakan ba zai faru ba." "Haba Laila, kamar ba wayayya ba." "Mommy, ki haƙuri, komai zan bi kamar yadda kike tsara min ɗin." Laila nake magana cike da kwantar da murya. "Yauwa Laila, bari ne sauri na tashi na koma don shigo Umar ne bakin sa ɗauke da sallama ya sa Hajiya Abida dakatawa, wanda cikin dattako da girmamawa ya duka har ƙasa yana gaisar da ita. Cike da sakin fuska da girmamawa ta amsa masa kamar babu komai a ranta, sai kuma cike da nuna ɓacin rai ta kalli Umar tana cewa, "Oh Umar, haka dama kai ta fama da Laila? Ka ƙara haƙuri don Allah, ka ji ko?" Sun kai da kai ya ƙasa yana murmushi kawai a ran shi yana cewa yana ƙaunar Hajiya Abida, ko ba komai ta san girma. Sam Laila ba ita ta biyu ba. Juyowa Hajiya Abida ta ga Laila da take kallon Umar a ranta tana cewa, mayaudariya kawai. Sai Hajiya Abida ta ce, "Haba Laila, sai ka ce kanki ne aka fara kishiya. Ni kaina ba ni kaɗai ce a gurin mahaifinki ba, amma aka muke zaune lafiya. Ba zuwa aka yi aka tar da ni ba. To na hane ki kar na kuma ƙara jin abin da bai kamata ba. Idan na ƙara jin ɗan yatsa kin ɗaga, ni da ke ne." Ganin da take mawa Laila faɗa ya sa Umar ba ta baki. "Mummy, ki haƙuri, za ta gyara insha Allah." Juya Hajiya Abida tana ɗaukar jakarta da cewa, "Umar, ka ƙara haƙuri, ga Laila nan ƙanwa ce kuma mata a gare ka, riƙe ta amana, Allah ya haɗa kanku, Allah ya haɗa kansu da abokiyar zaman nata." Cike da ya ba da gidan Hajiya Abida ya ce amin. Sallama ta masa kafin ta fice daga falo, a zuciya tana tunanin yadda za su komar da Umar ɗin, don in dai akan Lailan ta ne komai za ta iya yin shi. "Laila, me yasa kika faɗi ma Mommy wannan magana?" Ya faɗi yana kallon Laila da take cikar wuya. Tuno da maganar Mommy nata yasa ta saurin daidaita kanta tana ɗan basarwa da cewa, "To wa zan faɗi mawa damuwa ta in ba ita ba? Gashi ita da ta juya min baya ma, duba babu mai rarrashi na ma, kowa ya tsane ni." Kawai sai ta saka kukan kisa da munafurci, wanda a yayin da ta yi magana duk abin ka sai ka tausaya mata. Tausayinta ne ya kama shi, wanda bai san duk fatsan Hajiya Hindu ba ne ba. Kuka take tana cewa, "Kowa ya daina sona, to me na yi da zafi haka?" Jawo ta jikin shi yana cewa, "Ni ina son ki mai Laila, ni ne mai rarrashin ki a komai, ko da kowa ya juya miki baya." Dan ta kwanta saman fafaɗan ƙirji tana kuma saka masa sabon kuka tana lafiya a cikin shi cike da kisa. "Kai ma baka sona yanzu, ka daina sona Umar." Dago fuska yana cewa, "Wa ya faɗa miki hakan? Babu wanda zai nuna miki so sama da ni Laila." Ganin za ta kuma masa wani magana yasa shi kai bakin shi yana haɗewa da nata. Tuni suka fara musayar yawu suna kissing ɗin juna cike da so da tattalin juna. Wannan kenan.
A ranar 20 ga watan Mayu na shekara ta 2007 ne dubban mutane suka shaida auren Umar Usman Maccido da amarya Safiya Jomi, wanda dubban mutane suka halarta. Alhaji Mudassir shi ne ya wakilta ɗansa, sai Malam Shabu ya karɓa komai na 'yarsa Safiyatu. Tun ta fara kafannin sadarwa ya fara amsa kowa, wanda ta ko ina kai saƙo ake. Kafin lokaci kaɗan tun labarin auren Umar Maccido ya fara zagaye wasu ƙasashen, wanda tuni ƙawayen Laila da take masu gatsali aka fara kiranta a waya, da abu ya dame ta ne ta datse wayar kawai ta kashe gabaki ɗaya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.